Macen da take nifasi, jinin aihuwa ko kuma jinin al'ada, ya halatta ta zikiri ko ta karanta Qur'ani? Ya halatta? Saboda me? Dan mun ce mai janaba bai halatta ya karanta Qur'ani ba tilawatan, sai dai cikin azkar, ko kuma misali ana magana da shi ya kawo hujja, ai Allah ya ce kaza, wannan ma ya halatta. Ko ya ce wani ittaqullaha in kuntum mu'minina, yana masa nasiha, ko yana da janaba ya halatta. To amma ka mai al'ada ko mai jinin biki ya halatta ta karanta Qur'ani ko bai halatta ba?
Ya halatta.
Saboda me?
Saboda mai al'ada ba ta da ikon ɗauke wannan.
Wannan shine kan hujja? Yace mai al'ada ba ta da ikon ɗauke shi kamar mai janaba. Na'am.
Malaman fiƙihu kuma su ne suka karantar da mu
A ina? A wani littafi? Ya ce malaman fikihu sun karantar da mu ya halatta, tun daga ahalari har muktasar ba su halatta ba.
aka ce kan tilawar da
A wani littafi? In dai fikihun wani malikiya ne bai halatta ba. Ina fata an gane. Malamai suka ce ya halatta. Saboda me? Saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mata, ana al'ada kuma ana aihuwa, ana bari. Ina fata an gane. Ba a samu hadisi guda ɗaya da Annabi ya ce kar ku karanta Qur'ani ba. Kun fahimci na? Babu hadisi ko guda ɗaya. Kuma shi annabin mata da maza ne, da mutane da aljanu gaba ɗaya. Ba a samu kuma wala ya jizu ta'khirul bayani an waqatil haja. Bai halatta annabi ya ki karantar da mata in abun haramun ne. Ina fatan gano na abin da kyau. Yanda ya ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, ya kamata ya ce mata masu al'ada haramun ne ku karanta Qur'ani. Abu na farko kenan. Abu na biyu, hadisa ta ba da cikin Sahihul Bukhari, na Aisha Allah kara mata yadda, a lokacin da suka tafi aikin hajji da manzon Allah alaihi salatu wassalam da sahabbai, hajjatul wada. Nana Aisha da kanta tace da muka zo wuri kaza sai al'ada ya zo min. Nana Aisha sai ta fara kuka. Tana kuka saboda bakin cikin za a je aikin hajji, al'adanta ya zo, zai kawo mata matsala. Sai annabi ya ce da ita, karki bakin ciki, wannan abu ne da Allah ya wajabta akan mata ‘ya'yan annabi Adam. Duk mace tana wannan abun. Sai ce da ta if'ali ma yaf'alul hajju ghaira Allah ta tufi bil bait. Duk abin da mai aikin hajji zai yi kemaki, sai dai karki dawafi a ɗakin Ka'aba. Kun gano wannan abin da kyau? Yace a duk abin da mai aikin hajji zai yi in banda dawafi a Ka'aba, komai ki. Malamai suka ce daga ciki akwai karatun Qur'ani. Da sai ya ce kuma karki karanta Qur'ani. Ban gane ko kun gane ba. Nan ma bai gaya mata wannan abun ba. Kun fahimci wannan abun da kyau? Shi yasa malamai suka ce mai al'ada takan zauna kwanaki, mai jinin biki kwanaki da yawa, sai a ce ta daina zuwa makaranta, kar ta karanta Qur'ani. Suka ce wannan ya saba da shari'ar da Annabi ya zo da shi. Kun gane wannan abun da kyau? Kamar an discriminating mata kenan. To saboda abun su abu ne na kwanaki, ba daidai ke da janaba ba. Shi janaba abu ne na kankanin lokaci, shi aka haramta. Amma al'ada da biki yana ɗaukan kwanaki, yasa musulunci ya halatta musu karanta alkur'ani. Wannan shine zance mafi ƙarfin dalili. Kun fahimci wannan abin da kyau? Insha Allah.